Gaggawar kamar mutum da ya zo ya kashe babansa saboda yana so ya ci gadon baban. Kaga yayi gaggawa, da ya yi jinkiri ma a ranar zai mutu kuma ya ci gadon, amma sai ya riga Allah ko yana ganin shi gaggawa zai, to sai aka haramta masa gaba ɗaya cin gadon baban nasa. Suka ce kamar wannan wanda ya kashe baban nasa ne, shi ma mutumin da ya auri mata lokacin iddata, to shi ma an haramta masa in ya riga ya tare da ita, sun riga sun tare.
شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako, wanda yau muna 25 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 7, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, sura mai falala, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 135, 235. To za mu ɗan koma insha Allah yau daga wannan ayar ta 235. Wala junaha alaikum fima arradtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana, wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce waɗanda suka mutu daga cikinku suka bar mata wanda suke matan aure, to za su jira da kawunansu wannan matan nasu wata 4 da kwana 10, kwanakin takaba kenan. Fa iza balagna ajaluhunna, Allah ya ce idan ajalinsu ya kai na wannan idda ɗin, ma'ana ya ƙare kenan, fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min bil ma'ruf. Babu laifi akan ku ku waliyansu cikin abin da suka aikata da kawunansu na dawowa wajen yin kwalliya da kuma neman aure, bil ma'rufi, da kyautatawa. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Sai aya da muka karanta yau, ko mai jan baki ya karanta, shine wala junaha alaikum. Allah ya ce babu laifi akan ku bima arradtum bihi, cikin abin da kuke bujirowa da shi, kuke jirwaye mai kaman wanka da shi, wajen me lokacin da mutum zai bayyana ya wata magana ga macen da mijinta ya mutu a lokacin da take wannan takaba ɗin. To ba laifi irin waɗannan maganganun da kuke bujiro da su, min khidbatin nisa'i, na daga neman auren mata, aw aknantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye a cikin zukatanku wannan abu, ba ma ku yi irin waɗannan maganganun ba, ba ku bujiro da su ba, kun ɓoye abin a cikin zukatanku har sai lokacin da wannan matan suka gama idda su, to daga nan kuma za ku zo ku ba bayyana manufarku. Alim Allahu annakum satazkurunahunna. Allah ya ce Allah ya san, shine alim Allahu, Allah ya san cewa annakum satazkurunahunna, lallai ku sai kun ambace su. Walakin la tuwa'iduhunna sirran. Allah ya ce sai dai kada ku yi alkawari da su a sirrance, ku yi alkawari da su a sirrance cewa idan wannan matar ta gama idda ta sanar da ku ko ta sanar da kai, za ku yi aure tsakanin kai da ita. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya ce sai dai ku faɗi zance wanda yake sananne a cikin shari'a, irin waɗancan a ma'ana ta'arid ɗin da ake magana, irin bujiro da wannan magana ka ce ina son yin aure ko ina son kaza, irin waɗannan ba wai ka fito a fili ka ce kana so za ka aure ta ba, to irin waɗannan ba laifi. Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yi niyyar ƙulla aure a lokacin da wannan matan suke iddar takaba, hatta ya buluga kitabu ajala, har sai littafi ya kai ajalinsa, shine iddarsu ta ƙare. Wa alamu, ku sani, anna Allah ya alamu ma fi anfusikum, lallai hakika Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. Fa hazaru, ku kiyaye shi, ma'ana ku tsoraci Allah, ku kiyaye shi. Wa alamu, ku sani, anna Allah gafurun halim, lallai hakika Allah mai gafara ne kuma mai juriya ne, mai haƙuri ne. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, in dallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, matakar ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku tare da su kun yi jima'i da su ba. Ba laifi idan mutum ya auri mace kafin ya tare da ita sai ya sake ta saboda wani uzuri, saboda wani abu da ya ga ba lallai iya zama da ita ba, sai ya sallame ta tun kan a tare. To Allah ya ce ba laifi akan ku in kun yi wannan, malam tamassuhunna.
Matuƙar ba ku shafe su ba, au tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku farlanta wata farilla a kansu ba, shine sadaki za a ba su dubu kaza, ba ku riga kun faɗi sadakin da za a ba su ba, to nan ba laifi. Sai aka ce irin waɗannan matan shine za a ƙiyasta a ga irin ƙiman matar wanda sadaki ya kamata a bata, 400,000 ne ko 200,000 ne, ƙimarta da sa'anninta nawa ake ba su sadaki. To a irin wannan sai a raba sadakin gida biyu, sai a bata rabi, za ta ci rabin sadaki, duk da bai ambaci abin da zai bata ba, ya sake ta. To a wannan lokacin sai ya kiyasta ya ga me ake ba wa mata irin wannan matar sadaki, sai ya ce to ana bata 400,000 ne misali, to za a bata 200,000 saboda bata tare ba. To shine magana da ake. Au tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku farlanta wata farilla akan su na sadaki ba. Sai Allah ya ce wa mati'uhunna, ku ji da su daɗi, ku musu mut'a. Ko shine wannan atamattu da ake magana, wa mati'uhunna shine ku ji da su daɗi, idan za ku rabu da su ku ba su wata kyauta ko wani abun amfani wanda zai amfanar da su. Wa mati'uhunna kenan, a ce ga 300,000, ga 200,000, ko ki yi haƙuri mu rabu. Alal musi'i qadaruhu, akan wanda yake yalwa, yake da yalwa, ya ba da gwargwadonsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda yake talaka shi ma ya ba da gwargwadonsa, gwargwadon yanda yake da wannan talaucin nasa da abin da yake ƙarancin dukiyarsa, shi ma ya bayar. Da aka ce mata'an bil ma'ruf, wannan ji ma'ana jin daɗi ne da kyautatawa da za a ba su su waɗannan matan. Haƙƙan alal muhsinin, Allah ya ce wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Wa iza ɗallaqatumun nisaa, Allah ya ce idan kuka saki mata, ko wa iza ɗallaqtumuhunna kai, idan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku shafe su, ma'ana ku yi jima'i da su. Wa qad faradtum lahunna farida, kuma ku riga kun farlanta musu farilla, ma'ana kun ambaci abin da za ku ba su na sadaki. An gane da bambanci da wancan. Shi wancan na farko an saki mata kafin a tare da su, kuma ba a faɗi sadakin da za a ba su ba. Wannan kuma an sake su kafin a tare da su, a kusance su, amma an faɗi abin da za a ba su na sadaki. Sai Allah ya ce fa nisfu ma farattu, to a ba su rabin abin da aka farlanta musu, illa an yi afuna, sai dai idan sun yi afuwa. Waɗannan matan idan sun yi afuwa, sun ce sun yafe, shikenan. Aw ya afuwa allazi biyadihi uqdatun nikah, ko kuma sun yi afuwa ko ya yi afuwa wanda a hannunsa ƙulla auren yake, waliyin wannan mata ke, shine aw ya afuwa allazi biyadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda ƙulla auren a hannunsa yake yi afuwa ya ce a'a shikenan, tunda abu haka ya kasance ba sai an ba da komai ba. Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa shi ya kusa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, Allah ya ce kada ku manta falala da take a tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, lallai Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. An gane ko? To a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku cikin abin da kuke bujirowa na neman auren mata a cikin idda su, idda ta saki au idda ta mutuwa kenan. Suna yi wa matansu idda mazajensu da suka mutu, amma ba tare da an bayyana neman auren a fili ba. Shine wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa, babu laifi akan ku cikin abin da kuke bujiro da shi na daga neman auren mata. A ta'rib shine mutum ya ce inni uridu tazwij, Ina daga cikin misali da malamai suka ba, ni ina son yin aure, ya gaya wannan matan, inni uhibbu imra'atan min amriha aw min amriha, ya arju laha bil aqwali bil ma'ruf. Ya ce ni ina son wata mata, ina son al'amurinta, ina son kaza ɗinta. Ya bujuro mata wannan zancen da yake sananne a shari'a. A gane ko? Ko kuma ya ce ina kwaɗayi, ina fata a ce Allah ya azurta ni da wata mata ko makamancin haka, amma kuma ba zai bayyana wannan neman auren a fili ba. Ko kuma ya ce ba na son Allah ya bani auren waninki insha Allah. Ko kuma ya ce ina fata da a ce na samu mace ta gari, mace ta ƙwarai. Duk irin waɗannan abubuwan da yana mai jirwaye mai kamar wanka ne ko yana nuna cewa fa yana mata highlighting cewa in ta gama idda yana so zai aure ta. To shine abin da ake nufi wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa. Ba laifi akan ku cikin abin da kuke bujurowa da shi na daga neman auren mata, amma magana mai harshen damo, ba a fili ba, abin da mai hankali zai iya ganewa amma bai fito fili ba. Daga cikin abin da ake ta'arif din shine kamar mutum ya ce ina ma da a ce Allah ya sauƙaƙe a gare ni in samu mace ta ƙwarai, mace ta gari, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatima bintu Qais, hadisin Muslim kenan, radiyallahu ta'ala anha, ita Fatima bintu Qais lokacin da mijinta Abu Amr bin Hafs ya sake ta, kuma wannan sakin saki ne na uku wanda shi ne na ƙarshe, daga shi igiyar aure ta kare gaba ɗaya. To a daidai wannan lokaci sai manzo Allah ya umarce ta da ta yi idda a cikin gidan Ibn Ummu Maktum, Abdullahi ibn Umm Maktum radiyallahu anhu, domin ya ce mata mutum ne wanda baya gani, za ta iya cire kayanta ma ba tare da ya gani ba, saɓanin in wani gidan ne kamar muharraminta, kaga ba damar cire kaya a sha iska. To irin wannan sai umarce ta da je gidan Abdullahi ibn Umm Maktum radiyallahu an da ta yi wannan idda a can. To malamai suka ce babu saɓanin malamai akan cewa bai halatta ga wata mata ko bai halatta ga ita wannan matar ba a bayyana neman aurenta lokacin da take wannan idda, musamman idda ta mutuwa, ta nemi mijinta idda mutuwa. To a wannan lokacin da ta je tana idda, mijinta da ya sake ta saki uku, sai annabi ya ce mata sallallahu alaihi wasallam, idan kika gama idda ki mun ki sanar da ni. Ta ce lokacin da na gama iddan nan kuwa sai na sanar da shi, na ce masa Usama dan Zaidu radiyallahu anhu ya zo yana neman aure na. Saboda haka to da ƙarshe sai malamai suke cewa bai halatta ga wani wanda yake lokacin da mata suke wannan idda musamman ta saki ba a wata mutuwa a bayyana musu neman auren a fili, sai dai a ɓoye a zuciya ko kuma a irin waɗannan maganganun wanda suke juraye mai kaman wanka. Sannan abin da ya kamata kuma a fahimta a nan shine idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, har yanzu tana ƙarƙashin mulkin wancan mijin, matuƙar bata gama idda ba, haramun ne, bai halatta ka nemi mata aure da take idda saki na ɗaya ko na biyu, wanda akwai komi har yanzu matarsa ce, yana da dama da zai ce yau ya mai da ita. Matuƙar ta yi jini na farko, ta yi na biyu, ba ta yi na ukun ba, to yana da dama da zai ce zo na dawo da ki, domin shi yake da iko akan dawo da matarsa.
A wannan lokaci. Saɓanin in saki uku ne, kaga saki uku dama ta fita daga cikin matarsa domin ya yanke igiya gaba ɗaya, ko kuma lokacin da mijinta ya mutu dama shi baya raye, kaga jira ake kawai ta gama wannan idda ɗin sai ta auri wani namijin. To a wannan lokacin da mijin nata ya mutu, kaga ai dama dole in ta gama, in tana so, in ta gama idda aure za ta yi. To sai aka ba da dama a yi ta'arid ɗin, irin bujiro da irin wannan maganganun na alamun cewa kana so za ka aure ta, ko kuma kyaututtuka, ka dinga tura mata da kyautuka haka na kyautatawa, amma ba tare da ka ce komai ba. To wannan ita ma za ta gane cewa akwai wani abun ko akwai lauje cikin naɗi, akwai wani abun ko cewa ka tura mata kyauta da irin ko gaisuwa kana gaishe ta, irin waɗannan abubuwa ne ta'arid wanda ba wai a fili ka fito kace za ka aure ta ba, ba laifi irin wannan shi ake magana anan. Aw aknantum fi anfusikum, Allah ya ce ko kuka ɓoye a cikin zukatanku cewa kuna son za ku auri wannan matan na daga neman auren nasu. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma tu'linun. Allah ya san duk abin da kirazan su suka ɓoye su mutane da abin da kuma suka bayyana. Wallahu ko wa ana a'lamu bima akhfaitu wa ma a'lantum. A wata ayan mumtahanat ko Allah ya ce ni ne mafi sanin abin da kuka ɓoye da kuma abin da kuka bayyana. To shine a aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satazkurunahunna. Allah ya ce Allah ya san cewa ku dama za ku ambace su a ina? A cikin zukatanku. To a lokacin sai aka ɗauke muku haraj, kunci, cewa wannan abin yana damun ku a cikin zukatanku, za ku ambace su, to an ba ku dama ku ɗan isar da saƙo ta hanyar irin waɗannan maganganun. Walakin la tuwa'iduhunna sirran. Allah ya ce sai dai kada ku yi alkawari da su a sirrance. Me ake nufi walakin la tuwa'iduhunna sirran? Malamai suka ce shine kamar ya ce inni ashiqun wa ahidni Allah ta tazawwaji gairi. Ya ce ina shauki, ina so fa, ina ciki, ki min alkawari ba za ki auri kowa ba. Shine walakin la tuwa'iduhunna sirran. Ka je ka same ta a sirrance ka ce ina ciki, in kin gama idda ki min alkawarin ba za ki auri kowa ba sai ni. Shine walakin la tuwa'iduhunna sirran, yana ɗaukar wannan kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan yana ɗaukar walakin la tuwa'iduhunna sirran shine an yi akuza mithaqaha Allah ta tazawwaja gaira, yayi alƙawari da ita ko da bai ce mata yana son ta. Misali a zo a kulla alƙawari, su riƙe alƙawari a junansu ba wanda ya sani ba cewa da ta gama idda za su auri juna. Walakin la tuwa'iduhunna sirran yana ɗaukan a shine lokacin da mace take wannan idda, an yi tazawwaja hafil iddati sirran, yana ɗaukar wannan shi ma shine su je su kulla auren a lokacin da take idda a sirrance. Fa iza halat awahara zalika, lokacin da ta gama idda kuma sai a bayyana haka, dama an riga an kulla auren a lokacin da take idda. Walakin la tuwa'iduhunna sirran duk yana ɗaukar wannan kamar da malamai suka faɗa. Malamai suka ce duk wannan yana shiga ƙarƙashin faɗin ayar walakin la tuwa'iduhunna sirran kin illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya ce sai dai ku faɗi zance wanda yake sananne, zance wanda yake sananne a shari'a shine kamar irin zancen da aka halatta muku na ta'aridi, irin wacce maganar da muka yi, inni fiki laragibun, ko irin waɗannan, ina da kwaɗayinki, irin waɗannan abubuwa. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Yaqulu li waliha la tasbuquni, la tasbuquni biha. Zai iya zuwa ya samu waliyinta, madaurin aurenta, ya ce kada ka rigaye ni da ita, ka riga wannan matar zuwa ga wani na, kana nufin kai aurar da ita ga waninka kenan. Ko kuma ka ce la tuzawwijha hatta tu'allimuni, kada ka aurar da ita sai ka sanar da ni, ka ce waliyin wannan matar. Duk wannan me illa an taqulu me qaulan ma'rufa, Sai dai ku faɗi zance wanda yake sananne a shari'a. Wala ta'azimu uqdatan nikahi, Allah ya ce kada ku yi azama, kada ku yi niyyar ƙulla aure hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai littafi ya kai ajalinsa. Ana nufin kada ku kulle, ku yi niyya wajen ɗaura aure tsakaninku da wannan matan lokacin da suke idda, hatta ya bulugal kitabu ajala gaba ɗaya kenan, har sai wannan ajalin idda ya cika gaba ɗaya. To daga wannan lokacin shine aka halatta muku ku a ƙulla aure da waɗannan mata da mazajensu suka rasu. Malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa bai inganta ba auren da aka ɗaura shi a cikin idda, kowace idda kuma ake magana, ko ta mutuwa ce ko ta saki ce, haka dai. Amma kuma sun ƙara juna ilimi akan shin zai auri ko kuma idan mutum ya auri wannan matar a cikin iddata ya tare da ita baya da an ɗaura a cikin iddar, malamai suka ce za a raba tsakaninsu. To tambayar da aka yi a nan shine, shin ta haramta a gare shi har abada in a raba auren? A cikin idda ya aure ta, bata gama idda, mijinta ya mutu, bata gama idda wafati ba, sai aka ɗaura aure. To sai aka ce a raba tsakaninsu. Don an raba auren ta je ta ƙarasa waccan iddar, ya halatta mijin nan ya sake aurenta ko bai halatta ba? Ta haramta a gare shi har abada? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba ta haramta a gare shi ba, sai dai zai sake neman aurenta, sabon aure, idan ta gama iddar tata. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kansa, ba ta haramta a gare shi har abada. Wancan auren da aka yi ba a yi shi akan shari'a ba, akan doron shari'a ba, don haka ɓatacce ne. An gane? Amma idan an samu kusanci, kaga ba zina suka yi ba, ai aure aka yi, an ba da sadaki, an yi waye, sannan aka samu ɗa kuma ɗan zina ne wannan ɗan, kaga ɗa ne ko dinda da aure aka yi shi. To Imamu Malik ya tafi akan cewa shi a ra'ayinsa irin wannan matar ta haramta a gare shi har abada. Shi ne ra'ayin Imamu Malik. Mutumin da ya auri mace lokacin da take idda, bata gama idda ba, aka ɗaura aure, idan aka raba su to har abada ba zai sake neman aurenta ba. Ya kafa hujja da abin da aka rawaito daga Ibn Shihab da Suleiman bin Yasar cewa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce dukkan matar da ta yi aure a cikin iddarta, to in ya kasance fa in kana zawjuha allazi tazawwaja biha lam yadkhul biha faraqa bainahuma. Idan ya kasance mijin nan da ya aure ta a cikin idda bai tare da ita ba, to a raba tsakaninsu. Sun ma'taddat baqiyat iddatiha min zawjihal awwal, sannan sai ta zo ta yi idda, ta cika iddata ta mijinta na farkon nan da bata ƙarasa ba, sai ta ƙarasa wannan idda na mijin farkon. Wa kana khadiban min al khudaba, to sai ya kasance daga baya kuma sai ya dawo daga cikin wanda za su nemi aurenta, tunda ta ƙarasa waccan iddan mijin nata na farko. In ta ƙarasa, to sai ya shiga sahun masu neman aurenta. Sannan suka ce wa in kana da kala biha faraka bainahuma, idan kuma ya riga ya tare da ita, to za a raba tsakaninsu, sannan ta je ta ƙarasa wannan iddar ta mijin farkon, sannan ta sake yin idda ta wannan mijin na biyu da ya aure ta shi ma. A gane ko? Sun malam yanki ha abada, sannan ba zai sake aurenta ba har abada. A gane bambancin? To shine wannan ra'ayin Imam Malik. Suka ce wa ma'qul haza anna zawja limasta ajala ma ahallallah. Suka ce dalilin da yasa suka yi wannan hukunci shine wannan mijin na biyu ya yi gaggawa a cikin abin da Allah ya halatta, to sai aka yi masa uquba da warware wancan auren da aka yi, sannan aka haramta masa haramci na har abada.
Ba zai sake auren wannan matar ba. An gane? Sai suka kafa hujja da cewa kalqatilu yuhramul miras, ko kama wanda ya kashe babansa ne, shi ma ana haramta masa me? Cin gadon wannan baban. Suka ce to kamar haka ne, shi ma tun da ya wannan ya gaggawar, kamar mutum da ya zo ya kashe babansa saboda yana so ya ci gadon baban. Kaga yayi gaggawa, da ya yi jinkiri ma a ranar zai mutu kuma ya ci gadon, amma sai ya riga Allah, ko yana ganin shi gaggawa zai, to sai aka haramta masa gaba ɗaya cin gadon baban nasa. Sai ka ce kamar wannan wanda ya kashe baban nasa ne, shi ma mutumin da ya auri mata lokacin iddata, to shi ma an haramta masa in ya riga ya tare da ita, sun riga sun tare, to za a raba tsakaninsu, a haramta masa ita har abada, ba zai sake aurenta ba. Magana ta farko kuma suka ce in bai tare da ita ba, za a raba tsakaninsu, sai ta gama idda ta wancan mijin farkon, kuma sai ya zo shi ma zai yana da damar da zai sake neman aurenta. Shafi'i, Imamu Shafi'i ya rawaito wannan asar ɗin daga Imam Malik. Bai haƙi ya gabi ya tafi akan zuwa gare shi fil qadim kenan, waraja anhu kuma fil jadid, ya dawo akan wannan ra'ayin a cikin jadid. An gane? A wannan shine dai maganganun malamai da ake magana akan auren mace lokacin idda. Wala juna alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa'i aw kunantum fi anfusikum. Alima Allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ha aka zo wala ta'zimu uqdatan nikahi, ko hatta yablughu alkitabu ajala, yablughu alkitabu ajala. To sai Allah ya ce wa alamu, da ƙarshe ku sani, Allah ya alam ma fi anfusikum fahazaru. Lallai Allah ya san abin da yake cikin zukatanku, ku kiyaye shi. Shi Allah ana muku alkawari da cewa duk abin da kuka ɓoye shi na al'amuranku na wannan mata a cikin zukatanku, to lallai Allah ya sani, kuma Allah ya nusar da ku zuwa ga ɓoye alkhairi saɓanin sharri a cikin zukatanku. Saboda yalwar rahama Allah aka halatta muku waɗancan abubuwa. Wa alamu anna Allah gafurun halim. Ku sani lallai Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, mai juriya ne akan abin da bayi suke aikatawa. In ba Allah ba, wa zai wannan? Akwai abubuwa da yawa wanda saboda juriyar Allah da haƙurinsa, kafiri wanda Allah shi yake ciyar da shi, yake shayar da shi, yake ba shi lafiya, amma kuma ya je ya bauta waninsa. In ba Allah ba, wa zai haka? Ko ba za a hana shi abinci ba, ba za a hana shi abin sha ba, da lafiya watakila sai shekara guda ko ciwon kai bai ba, ana masa talala. Wannan shine aka ce mafi girman zalunci kenan, wanda yake ciyar da kai, yake shayar da kai, yake baka lafiya, yake azurta ka, amma kuma ka ɗauki bautar da ta cancanta a yi masa ka yi wa waninsa. Babban zalunci kenan. Inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku, in dallaqatum, in amana in dallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, matakar ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku tare da su ba, kun kusanci su, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku farlanta musu farilla ta sadaki ba, ba ku ambaci abin da za ku ba su ba. To anan Allah ya halatta sakin mace bayan an kulla aure kafin a tare da ita. Ibn Abbas da Dawus da Ibrahim Annaka kenan da kuma Hassan al-Basri suka ce almasu an nikah kenan, wannan shafar ana nufin aure, jima'a kenan. Suka ce ya halatta a sake ta kafin a tare da ita, kafin a farlanta mata sadaki, a ambaci abin da za a bata na sadaki. Idan kuma ta kasance wacce aka ambaci sadakin da za a bata ne, duk da hakan ya kasance karya zuciyar wannan baiwa Allah ne, a auri mace a sake ta, aga dole za ta karya.
Sai aka Allah ya umarni da a yi musu tamattu'i, a ji da su daɗi, a bata wani abu, shi mijin nata ya bata gwargwadon halinsa, wanda yake da yalwa ya bayar, wanda yake da kunci ya bayar gwargwadon wannan kuncin nasa. Shine irin matan da aka saka kenan kafin a tare da su. Aw tafridu lahunna fariza, ko kuma ba a wajabta musu abin da za a ba su ba, ba a faɗa abin da za a ba su na sadaki ba. Sai Allah ya ce wa mati'uhunna, to ku yi musu tamattu'i, ma'ana ku ji da su daɗi, ku ba su wani abu daga gwargwadon halinku domin a ɗan sanyaya musu zuciyarsu. Alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa to ya baya akan gwargwadon yalwarsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda yake da kunci, kuncin aljihu kenan, ko aljihunsa ba shi da yawa, ma'ana talaka ne, to shi ma ya bayar gwargwadon wannan kuncin nasa. Mata'an bil ma'ruf, Allah ya ce jin daɗi ne da kyautatawa da ya kamata a ba su. A me ake nufi wa mati'uhunna alal musi qadaruhu? Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa shine in kana musiran tamatta'aha bi khadimin aw nahwi zaliku. Misali ya ba, ya ce in mutum mai yalwa ne sai ya bata tamattu'i din da kamar ya bata dan aiki, khadimi ko wanda zai cigaba da lura da ita, ko kuma a wa in kana mu'siran amta'aha bi salasati aswab. Da ya ce in ya kasance kuma talaka ne sai ya bata kaya kala uku. Ko duk wannan misali fa aka baka, in kana da hali mota ma ka bata to, in gida ka bata to. Eh, za mu zo magana akan wannan, ko shin wajibi ne ko kuma sai musabu ko. To sha'abi shi kuma sai ya ce a wasa da zalika dir'un wa kimarun wa milhafa ko wa jilbab. Ya ce mafi tsakatsakin haka shine wa mati uhunna, shine sai ka bata mayafi ko da zani da riga ko duk sai ta sa abin da za ta sake. Sannan wasu kuma suka ce wa in kana a shari'a yamta bi khamsa mi'a, ko sai ba ta kamar dirhami ko 500,000 haka dai, wa mati uhunna kenan, ko a bata kadimi, ko a ciyar da ita, ko a tafatar da ita, ko a bata bi ashar alaf ko 10,000 ko dirhami 10,000 misali, ko irin wannan. To shine wa mati uhunna alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Walil mudallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Ga wanda aka saka suna da tamattu'i da kyautatawa, haqqan alal muttaqina, haƙi ne akan masu tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turdina al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Haka manzo Allah fa aka ce ya kai wannan annabi, ka ce wa matanka, idan kun kasance kuna nufin rayuwar duniya ne da adanta, to ku taho ummi muku tamattu'i, ma'ana in ji da ku daɗi, wa sarrihukunna sarahan jamila, in sauƙaƙe muku sauƙaƙewa mai kyau. To wannan wasu malaman suka ce wajibi ne ga macen da aka saka kafin a tare da ita a kusance ta a bata wannan wa mati uhun da ake magana. Idan kuma ya kasance wacce aka ambaci abin da za a bata ne na sadaki, to dama aya ta maka magana ai, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famati'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ya ku waɗanda kuka imani, idan kuka saki mata muminai sannan kuka sake su kafin ku kusance su, to ba abin da yake kanku na wata idda da za su yi muku, ba idda.
Sai dai ku musu tamattu'i ɗin nan, ku sauƙaƙe musu sauƙaƙewa mai kyau. An gane ko? To shine wa mati'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Wasu malaman suna ganin wajibi ne yin haka. An saki mace kafin a tare da ita kuma ba a riga an bata sadaki ba, suka ce to wajibi ne a bata ko da rabin sadaki ne, ko kuma shi mijin ya ba da gwargwadon abin da yake da shi. In mai kuɗi ne ya ba da gwargwadon kuɗinsa, in talaka ne ya ba da gwargwadon wannan ƙarfin nasa. Wasu kuma malaman suka ce mustahabbi ne gaba ɗaya yin haka, ko kamar yadda Sha'abi yake cewa zakaru lahu mut'a ayyuhu sabu fiha. Da aka tambaye shi akan wannan irin ji da mata daɗi irin wannan da ake magana, shin za a lissafa a ce kaza mutum zai bayar? Sai ya karanta aya da ya ce alal musi qadaruhu alal muqti qadaruhu. Ya ce shi baya ganin cewa bai ga wani ɗaya daga cikin malamai da ya ƙididdige abin da za a bayar ba, kawai gwargwadon abin da mutum zai iya zai bayar. Malamai suka ce daga ƙarshe dai da wannan wajibi ne, to da masu lissafawa sun lissafa cewa ga abin da ya kamata a bayar, a ce kaza za ka bayar, dole ka ba da kaza. Amma da yake ba wajibi ba ne, sai ya zamto ƙofa a buɗe take, ko don kyautatawa ne da ɗan sanyaya mata zuciyarta sai a bata wannan. An fahimta? Wa mati'uhunna wa sarihuhunna sarahan jamila kenan a can. Da aka ce kamar da annabi ya gaya musu, fata'alaina ummati'ukunna wa sarihuhunna sarahan jamila. To a nan alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'rufi, tamatu imana al mut'a ne da kyautatawa, hakan alal musinina haƙi ne akan masu kyautatawa. Kaga ihsan aka ce. To sai aka juya, wa in dallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kuma kuka sake su waɗannan matan kafin ku kusance su, ku tare da su, wa qad faradtum lahunna fariida, alhalin kuma kun wajabta musu farilla, ma'ana kun faɗi abin da za ku ba su, wataƙila ma an ba su. Fa nisfu ma faradtum, Allah ya ce to za a ba su rabin abin da aka farlanta musu, za ku ba su. Illa an yi afuna, sai dai idan sun yi afuwa, aw ya afuwa allazi biyadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda ɗaura auren yake hannunsa yayi afuwa, wali kenan. Wannan aya mai girma tana nuni akan keɓance almut'a da abin da aya ta yi nuni, aya farko ta yi nuni a kai, ta yanda a nan aka wajabta ita wannan ayar a ba da rabi, rabin sadaki na matar da aka faɗi sadakin da za a bata idan an sake ta kafin a tare da ita. Domin fa innahu law kana samma wajib akar min mut'ati labaynaha la siyama wa qad faranaha bima qablaha. Aka ce to da ya kasance abin da aka wajabta ne na wannan almut'a din, to musamman ma da an bayyana kafin wannan din na daga abin da yake waccan aya din. A cikin abin da aka bayar na sharaɗi na sadaki, halin abin da malamai suka ijma'i akan cewa la khilafa bainahum fi zalik, innahu mata kana qad samma laha sadaqan thumma faraqaha qabla dukuluhu biha fa innahu yajibu laha nisfu ma samma min sadaq. Wannan shine maganin malamai, ba saɓani akan malamai cewa idan mutum ya auri mace kuma ya riga ya ambaci abin da zai bata na sadaki, to kuma ya sake ta kafin ya tare da ita, to wajibi ne a kanta a bata rabin wannan sadaki. Dole za a bata rabin sadaki.
An gane ko? Duk da wasu malaman suna ganin cewa za ma a bata wai sadakin gaba ɗaya, musamman ma idan ya keɓance da ita, ko da bai tare da ita ya kusance ta ba. Shine mazhaba ta Imamu Shafi'i a kadim kenan ko, da hukuncin Khulafa'ur Rashidun. Sai dai shi Shafi'i ya ba da labarin cewa Muslim bin Khalid ya ba da labari daga Ibn Jurayj, daga Lais bin Abi Sulaim, daga Dawus, daga Ibn Abbas, ya ce mutumin da ya saki mace sai ya keɓance da ita amma bai shafe ta ba, sannan ya sake ta, laisa laha illa nisfat sadak. Sai suka ce su a wannan ganin su ba ta da komai sai rabin sadaki, domin Allah ya ce wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. An gane ko? Wannan shine mafi ƙarfi kamar yadda malamai suka faɗa, shi magana Imamu Shafi'i din, da kuma abin da yake zahiri na Qur'ani ko aya Qur'ani gashi qabla an tamassuhunna aka ce. Idan mutum ya auri mace, duk da wasu malamai suna gani aka ce in ya aure ta sai ya shiga ɗaki aka saki labule, shikenan ta cinye sadaki gaba ɗaya. Ko aka saki labule sai ya ga wuyanta, shikenan ta cinye sadaki. Su kuma waɗannan malamai suka ce a'a, ba haka aka ce ba, sai aka min qabla an tamassuhunna aka ce aiko ko da ka tare da ita kun shiga ɗaki ba kai mata komai ba, sai ka kusance ta shine ta cinye sadaki, amma ba kusance ta ba rabin sadaki za a bata. An fahimta? Illa an yi afuna aka ce sai dai idan sun yi afuwa su waɗannan matan akan abin da aka wajabta musu wanda mazansu za su bayar na rabin sadaki, sai suka yi afuwa suka ce to ba komai, ba sai an bayar ba, shine illa an yi afuna. Shi kuma wasu malamai suka ce shine kaman mai take da suna sayif, bazawara ta yi afuwa ta ƙyale haƙƙinta wanda aka riga aka ɗaura aure ba a tare da ita ba, to sai ta ce rabin ma ita ta yafi, illa an yi afuna kenan. Aw ya afuwa allazi biyadihi uqdatun nikah. A gane? Ko kuma wanda ɗaura auren yake a hannunsa ya afuwa, ya ce shi na wannan yarinya da aka ɗaura aurenta, inda haka al'amarin ya kasance, shikenan ba sai an ba da sadaki ba, mun yafi, domin waliyinta ne yana da iko da ita, yana da iko da ita da ya ce an yafe kawai ba sai an karɓa ba. Aw ya afu allazi bi yadi uqdatun nikah. Sai Allah ya ce wa anta afu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa shi ya fi kusa da tsoron Allah. Wannan ana magana ne fa akan maza da mata fa. Yin afuwa a rayuwa abu ne mai kyau, domin yin afuwar shine kusa da abin da yake tsoron Allah. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da take a tsakaninku, shine kyautatawa. Domin an kyautata, an yi neman aure, an iyaye magabata sun je nan sun je, duk wannan ai mutunci ne haɗa. Da an samu wannan akasin, bai kamata a manta waccan falalar ba. Amma mutum ne ya auri mace har ya tare ma da ita, to sai Allah ya kawo kaddara kuma rabuwar aure. Kaga nan ma ka amanta falalar da take ta gudana tsakanin ko wata shida kai da matar, ko shekara ɗaya, wani shekara 10 ne, wata shekara 5, ai kun ƙara da juna kai da ita, ko ku manta wannan falalar. Mafi karanci ka dafa ma abinci a wannan kwanakin, mafi karanci ya ciyar da ki, mafi karanci ya miki tufafi, mafi karanci ya sai miki magani, mafi karanci ya sa ki a gida, ya rufa miki asiri. Amma dan a rabu kuma sai a yi baran baran, dan an rabu a zo a yi ta rushe rushe, ko wasu mata aka zo kwashe kaya sai a rusa ɗakin. Wata ma aka ce sai da ta hau ta sa aka hau saman ɗakin har irin kwanan nan na sai da aka cire, sannan kayansa gaba ɗaya ta kwashe su, wata ba mai ko ƙwaya ɗaya, sannan duk ta naɗe komai nasa ta tafi. Kaga wala tan sawal fadla bainakum kenan ko? An fanta waccan falala saboda rabuwa, an yi rabuwa mara rabuwa rashin mutunci kenan, rabuwa wacce take mara kyau. Bai kamata duk a haka ba. In rai ya ɓaci, Allah zai iya sa a daidaita, a zo a ji kunya kuma abin da aka wancan sai ai ba a kyauta. Shi yasa ma aka ce asali ma an saki mace, mutane ba sa bin dokar musulunci, ba a ce ta kwashe kayanta ba.
Mutum ya saki matarsa saki ɗaya, a gidan za ta zauna, a gidan mijin. Shi zai ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita, tunda matarsa ce har yanzu bata gama idda ba. Wataƙila zai iya sassautawa ma zuciyarsa ta karye saboda yana ganinta, tausayinta ya kama shi, sai ce kawai ki dawo a yi sulhu, shikenan, ba sai an je ko ina ba. Amma yanzu da an saki mace sai a ce to washe gari a zo a kwashe kaya, ba ki da zuciya ne? A je a kwashe kayan ko a yi baran baran. To kaga ba a tunanin za a iya samun sulhu in an yi irin wannan, saboda rashin mutuncin da aka yi masa, ba dai zuciyarsa ta kare ba. Da komai na musulunci akwai hikima a cikinsa, in dai ba saki wanda yake na haramun ba, wanda ya haramta tsakaninsu kamar saki uku, ko kuma dama shine na ƙarshe igiyar ta ƙare, kaga wannan ai ba maganar kome. To shine sai a fita. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah ya ce kada ku fitar da su daga gidajensu da kuka sake su a ciki, ko su su fita a karan kansu, sai sun zo da alfasha mabayyaniya. Shine kamar matar da take irin wannan ida ta ringa shigo maka da maza gidan, ko kuma an yi a cina fashatin bayyana, malamai suka ce yana iya ɗauka ta ringa faɗan maganganu tana cima mutunci, ko ta ringa illata ka, ko za ta iya maka wani abu wanda za ta iya illata ka, lafiyarka, ko ta kashe ka, ko irin wannan, ko zaman ta rigima ne. To sai aka ce sai a fita irin wannan. Amma babu wannan, kar su fita, ka a fitar da su. Wala tansawul fadla bainakum wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansawul fadla bainakum. Aka ce kar ku manta falalar da take tsakaninku. A hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin hadisin annabi yake cewa an hana an bai ilmutar wa an bai ilgarar. An hana kasuwancin wanda yake cikin tsanani. Mutum ya zai sai da wata haja ta sai yana cikin tsanani, ko gida ne zai siyar, ko wani abin hawansa, ko waye, ka zo ka sai wannan kasuwancin ka cuce shi. An san abin ba haka yake ba, saboda kaga yana cikin tsananin buƙata, ka damfare shi. Ba hana irin wannan kasuwancin. Ko kuma kasuwancin garari, abin da yake akwai garari a ciki, kamar tsuntsaye ne akan bishiya, sai ka ce to mu cinikin waɗancan tsuntsayen za ka kawo musu akan 20,000 ko 30,000. In ka kamo to, in baka kamo ba shikenan ka ci kuɗi. Ko kuma a ce ga kogi nan da kifi a ciki, duk mun yi cinikin kifin da yake ciki dubu kaza, za ka kamo mun su. Ya riga ya baka kuɗi, ko guda biyu ya kamo ma shikenan ya cinye kuɗinka. Kaga bai ulgarar kenan, kasuwancin garari. Da kuma wanda suke a da shine mulamasa ɗin nan da munabaza da ko na mulamasa shine kamar a ce to zo ka rufe idonka ka shiga shagon da ake sai da shadda ko yadi. Bai ulgarar da aka yi hani a kansa shine akwai a mukazafa ko shine ko munabaza da ana faɗa da wannan ko munabaza shi da in zaka sai fili ko gona sai a ce ɗauki tsakuwa ya ƙarama ka jefa, kuma ka riga ka biya miliyan kaza. In taku ɗaya ka jefa shi kenan an ci kuɗin ka, iya nan shine naka. In ka jefa kuma taku 30 ko 50 ka cuci mai kuɗin, shi ma duk naka ne. Ko duk wannan shine abin da bai ulgarar yana daga ciki wannan musulunci ya hani a kansa. Da kuma a zamanance ba ana bai ulgarar shi ma yanzu ba a ce ka sa kaza ko? Eh, ka sa kuɗi kaza ko dai ka samu ko a wannan ko duk ba an yi rubuta kwanaki ba aka ringa damfara mutane ko mutane da yawa suka yi asara suka talauci, za ka sa dubu kaza. To da ƙarshe za a farko farko za a saki mutane, ka sa 1,000 ka samu 10,000 ko 30 ko 20. To da suka mutane sun shiga sosai, to duk sai suka sa wani sa miliyan 5, wani miliyan 10, wani miliyan kaza, sai suka riƙe shikenan. Har yau sai yau tashin zance ba a sake ganin su. Kai za ka ci banza ko da irin wannan. To bai ulgarar kenan an yi hani akan wannan. Manzo Allah yake cewa Idan mutum mai tsananin buƙata ya zo, in kana da hali kakka sai gidansa, saboda talauci ya ciyo shi, ya ce ya rasa ya zai, ya ce zai sai da motarsa ko babur ɗinsa ko gidansa ko gonarsa. Maza Allah ya ce fa in kana indaka khairu fa ud bihi ala akika. In ka kasance kana da yalwa, ka bashi wani abu, in jarinsa ne ya kare, ka ban masa gidan nasa, amma kada ka ƙara masa halaka akan halakarsa. Yana cikin talauci kuma ka sai gidansa, ka sai abun hawansa, ka ƙara masa taɓewa da abin nan. Ko wani ma ƙoƙari yake gidan naka ya tashe ka, ya sai ya kore ka, kai talaka ne, domin ya mamaye ya haɗe da gidan na ba bukatun da suka ga sun kawo ba ne. Amma ya ce zai sai da gidansa, kana da hali kuma da abin da zaka bashi, watakila rabin kuɗin gidan ko wani abu, jarinsa ne ya ƙasa yake so ya ɗan taso da shi. Inda imani, ai bai kamata ka bari ya sayar ba ko kai ka saya. Ka bashi wani abu, ka ƙara halakar da shi, ka ƙara rikita shi. Fa innal muslima akhul muslim, domin fa musulmi dan uwan musulmi ne. La yuhzinuhu wa la yuhrimuhu, kada ya kona masa, kada ya haramta masa samun alkhairai. An gane ko? To shine wala tansawul fadla bainakum. Sai Allah ya ce inna Allah bima ta'maluna basir. Lallai Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne, ba abin da yake buya a gare shi na daga al'amuranku da halayenku, kuma zai sakanka muku, zai sakanka wa kowa akan gwargwadon aikinsa. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko da da ƙwayar komayya. Idan ya kasance kyakkyawan aiki ka aikata, Allah zai zo maka da shi a ranar kiyama, za a baka wannan sakamakon abu, sannan a nan ka maka shi, ba wai iya abin da kai ba. Sannan in na sharri ne baka tuba ba, shi abin da kai shi za ka shi. Alkhairi in kai ba ɗaya ake bayarwa ba fa, 10 ake bayarwa zuwa ninki 600, 700, a da'afan kasira ma, ninki ba adadi. Amma saƙo shi in kai ɗayan nan za a jinkirta ma ko za ka tuba. In baka tuba ba, kiraman katibin za su rubuta ƙwaya ɗaya, saboda rahama Allah da falalarsa da tausayinsa ga bayansa. Ba za a ce to zunubi ɗaya kai bari a mai da shi 10 ba ko 600 ko kaza. A'a, lada ake wannan, dan Allah yana son ku da rahama din. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da kuntatawa ko tsanani. An gane ko? To shine inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle Allah yana ganin abin da kuke aikatawa, sai dai ya ƙyale ku, ya yi muku istidraji in mai sabo ne. Ana jiwa mai sabo tsoro, wanda yake sabo amma abubuwansa suna ta ci gaba, duniya tana ta buɗewa, komai yana ta samu, to ana jiwa tsoron wannan wanda sabo yake amma kullum kuɗi yake ƙare, komai nasa buɗewa yake, to wannan ta lalace. Inna Allah la yumli lil hatta iza akhazahu lam yuflitu. Allah yana talala ga azzalimi har sai lokacin da Allah ya danke shi ya kama shi, ba zai iya kubuce masa ba. Shine ya karanta wa kazalika akhazu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhazahu alimun shadid. Kamar haka ne Allah yake kama alƙarya ko gari ko mutanen gari wanda suka zamto azzalimai masu saɓo, in ya tashi kama su katsam yake kama su. Kamun Allah mai tsanani ne. Don haka kowa ya tuba zuwa ga Allah. Allah yana ganin duk abin da mutum yake aikatawa na zuci da na bayyane. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kuka bayyana zance ko kuka ɓoye shi, to Allah ya san ma abin da yake mafi ɓuya ma abin da kuka ɓoye din, ba ma wanda ya fi ɓuya ma Allah ya san shi. Saboda haka a nan aya tana gargaɗi da kuma nusar da mutane cewa duk abin da kake fa Allah yana gani fa. Kuma akwai wakilan Allah wanda aka sa bayan shi Allah ɗin, ba wai dan baya gani ba. Akwai mala'iku, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka furta ba ce akwai raqib atid da suke rubutawa, alkhairi da sharri. Shine kiraman katibin da ake magana, masu rubutawa. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah Za mu ɗora karatu in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kunci da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.